Da kuma yaɗa manufofinsu a kafafen sadarwa na zamani.
Bari mu je batun turka-turka da ake yi akan batun takarar mataimakin shugaban ƙasa. Har yanzu jam'iyyar ku ta APC ba ta tsayar da tsayayyen ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ba a wannan jam'iyya, sai dai an fito da wani wanda ake maganan shugaban mataimakin shugaban ƙasa na riƙo. Ƙungiyar ku ta matasan da ta fito daga wannan yankin Arewa maso gabashin Najeriya ta gudanar da wani taro a kwanakin baya, inda kuke maganan cewa yankinku da kuke bayar da ƙuri'u kamar yadda kuke bayyanawa, kuma kun taka muhimmiyar rawa a shigowar dimokuraɗiyyar nan da ƙuri'un da kuke bayarwa, yankinku ne ya kamata a baiwa takarar mataimakin shugaban ƙasa. Ina aka kwana akan wannan fafutuka taku?
To, alhamdulillahi, duk da matashiyar zance a lokacin da na gabatar da kaina ban gabatar da wannan matsayi nawa ba. A yanzu haka a zahiri ni ne shugaban ƙungiyar North East APC Youth Stakeholders Forum, wato matasa masu ruwa da tsaki akan al'amuran jam'iyyar APC na yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Wadda wannan ƙungiya, maradu da manufofinmu shine ya za a yi mu inganta ko kuma mu kare martaban wannan yanki namu na North East. Kuma a daidai wannan lokacin mun yi amfani da murya ɗaya wajen kiran shugabannin jam'iyya da kuma shugaban Najeriya da kuma ɗan takararmu na jam'iyya da kallon wajen kallon cewar an ɗauki mataimakin shugaban ƙasa daga wannan yankin namu bisa wasu ƙwararan hujjoji da muka zayyano su, wadda a lokacin da muka kirawo taron manema labarai na ƙasa mun nuna wannan hujjojin ƙarara kuma mun bawayar a rubuce a manema labarai. So akwai hujjoji na farko waɗanda muka fara shimfiɗawa akan wannan al'amari. Kowa ya san cewar wannan yanki namu yanki ne wadda jam'iyyar PDP, jam'iyyar adawa mafi ƙarfi a wannan ƙasa, ta ɗaga ɗan takarar shugaban ƙasa. Wadda ba shi wannan kujerar, ba da kujerar mataimakin shugaban ƙasa a wannan yanki namu, na ɗaya zai rage masa yawan kuri'u. Na biyu, zai lalata nasarar jam'iyyar PDP dai musamman daga ɓangaren shi ɗan wannan ɗan takarar. Sa'an nan akwai abun da za a sake dubawa guda ɗaya. Yankin namu nan an san cewar yanki ne waɗanda suka yi fama da matsala na abun da ya shafi ta'addancin Boko Haram wanda ya kawo koma baya. Manoma da 'yan kasuwanmu sun zama 'yan gudun hijira, babu noma, babu kasuwanci, tattalin arzikin yankin ya karye. Wanda idan Allah ya sa muka samu wannan dama na number two kujera, wato na biyu a ƙasa, zai taimaka wajen tana shimfiɗe da alfarmomi a ƙarƙashinta, wanda waɗannan alfarmomin zai taimaka wajen bunƙasa wannan yankin. Sa'an nan in ka duba ana maganan popularity, muna da yanki guda shida, wato geographical zone guda shida a ƙasar nan. Idan ka cire North West a yawan al'umma, na biyu in za ka duba za ka kalli North East, wato Arewa maso gabashin Najeriya. Sa'an nan akwai abu guda ɗaya da ya kamata a duba, cewar ya kamata yankin North West nan su ma su yi mana halaccin da muka yi musu. Wato ba so ɗaya ba aka ɗaga ɗan wannan yankin namu, amma muke nuna fitowa mu goyi bayan ɗan yankin nasu. Mun yi 2015, mun yi 2019, wanda kuri'unmu shi ne yake ɗaura tobalin nasarar jam'iyyar APC na shekarar 2015 da 2019 da zaɓen da ya gabata.
Kana nufin kamar shugaban ƙasa Buhari?
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Ina jin ka.
Tabbas, kuri'unmu shi ne ya ɗaura ɗamba na samun nasarar wannan shugabanci nasa. Ya kamata su yi kawaici, saboda akwai waɗanda suka fito suna neman wannan abin ido rufe, sun manta da irin halarcin da wannan yanki namu na North East suka yi musu. Wadda ya kamata su yi kawaici, su duba su gani a siyasa ɗin ka yi wa mai yi maka. Eh, saboda ita moriyarta ɗin a nan duniya ne, in ka samu ne za ka iya neman lahira da ita. Ya kamata su duba halaccin da muka yi musu na daƙile namu wanda ya fita daga yankinmu, muka ɗaga darajar nasu, muka zaɓe shi, wanda ƙuri'unmu shi ne ya ɗaura taswirar jam'iyyar APC akan taswirar cin nasara a shekarar 2015 da 2019. Ya kamata su yi dubi, su ma su yi mana wannan halaccin a daidai wannan gaɓar, a daidai wannan lokacin, su goyi bayan wannan yanki namu na North East ta cire ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa wanda zai zama mataimakin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekara ta 2023.
Kana ta maganan wannan yanki naku na arewa maso gabas. Zuwa yanzu akwai wani tsayayye ne wanda kuke ganin cewa idan aka ba shi dama ya fito takarar mataimakin shugaban ƙasa za su gwama da shi Bola Ahmed Tinubu? Kuma muna maganan fa Najeriya ake magana gaba ɗaya, ba wai North East kawai ba. Akwai North East, North Central da North West. Waɗannan duk mutane ne waɗanda ake neman ƙuri'unsu idan aka tsaya nan arewa. Maganan kudanci nan ma akwai maganan ƙuri'u wanda ake buƙata. Ya kake kallon lamarin?
Idan aka yi maganan arewa maso gabashin Najeriya akan ɓangaren shugabanci da siyasa, waje ne wanda yake da dogon tarihi, wanda in ka waiwaya baya, ba ma a yanzu ba. Daga yankin arewa maso gabashin Najeriya aka yi gwagwarmayar samar da 'yancin wannan ƙasa. Wadda kowa ya san Sir Abubakar Tafawa Balewa, irin gwagwarmayar da ya yi wajen kallon cewar shine sahun gaba wajen samar da 'yancin wannan ƙasa ta zama ƙasa mai cikakkiyar 'yanci. Sa'annan in ka duba arewacin Najeriya, gwamna na farko Sir Kashim Ibrahim daga yankin nan ya fito. Sa'annan in ka duba a zahiri a yanzu haka, a matakin da ake yi, wannan gwamnatin ƙashin bayan nasaranta daga North East ne. Kowa ya san cewar gwamnatin nan lokacin da ta shigo, shugaba Muhammadu Buhari yana fuskantar ƙalubale, musamman a majalisar dokoki na tarayya, wanda akan yi zagon ƙasa a dukkan wani ƙuduri da zai kawo, ko kuma duk wani shugaba, wani abu da zai kawo da suna a amince ko shugaba ko a yi menene, wajen tantance shi akan samu rashin saɓani, a samu saɓani da sauran matsaloli. In ka duba ko budget ne aka kawo proposals ɗin, sai ya ɗauki wata 6, wata nawa ba a yi su ba. Amma ɗan yankin nan daga North East shi ne ya fito, wato Sanata Ahmed Lawan, wanda shi ne shugaban majalisa a lokacinsa. Tun da ya zo shi babu wani abu da ya taɓa shigowa zauren majalisa. Wannan yanki namu ita ne ƙashin bayan nasarar wannan gwamnati. Sannan in ka duba jam'iyyar, akwai matakin da ta kai sai da ya kai ta rushe, ta koma ba ta da wani tasiri, kowa gudu yake yake barin jam'iyyar. Ɗan yankin North East aka ɗauko ya saita al'amuran wannan jam'iyyar. Wanda in ka duba a lokacin da aka kawo gwamna Mai Mala Buni, aka rushe shugabancin jam'iyyar APC ƙarƙashin Comrade Adams Oshiomhole, sai da aka waiwaya aka ɗauko ɗan North East, aka zo aka saka shi a matsayin shugaban kwamitin riƙo da sulhu da kuma daidaita 'ya'yan jam'iyyar, wanda a ƙarƙashin shugabancinsa ne gwamnoni kusan guda uku ne waɗanda masu ci suna kan kujerar suka dawo. Akwai speakers, akwai Bankole, akwai Dogara, duk sun dawo former speakers. Akwai mataimakin gwamna, sanatoci babu adadi, tsofin ministoci babu adadi, waɗanda jajirtattu ne, an san su, irin su Femi Kayode, waɗanda sun san hanyoyin yadda ake ƙalubalantar gwamnati. Suna da alƙalami wanda yake da zafi, wanda yake gurgunta gwamnati, wanda duka a wannan lokacin Mai Mala Buni ya yi ƙoƙari ya dawo da su. Wannan jam'iyyar sai da ta zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya da ake mata da tambari da tsintsiya. Hakan nan aka zo aka sasanta ta. Saboda haka mu muke da wannan nagarta. In aka tsaya aka duba, muna da irin hazaƙai mutane. Mu ba wai muna pointing ɗin mutum ɗaya ba. Amma in aka duba, ko za a yi Muslim Muslim ticket, ko za a yi Muslim Christian ticket, muna da mutane jajirtattu waɗanda suke da tarihi a wannan yankin. Yau in Kirista za a ɗauka a yankinmu, akwai jajirtattu. Muna da irin su Yakubu Dogara. Babu wanda bai san irin rawar da suka taka ba a lokacin da suke kujera na speaker a wannan ƙasar. Babu wanda bai san irin rawar da irin su Boss Mustapha suke takawa ba. Muna da irinsu, ire-irensu da yawa a wannan yanki namu. In ka zo ka yankin, in ka zo ka ce musulmi za ka ɗauka, yau in ka duba a mutanen da suke da popularity, in ka kama waɗanda suka yi riƙe mataki a ƙasa, za ka iya kama sunan irin su Mai Mala Buni wanda sun yi gwagwarmaya a matakin ƙasa. Za ka iya kama sunan irin su Ahmed Lawan wanda sun yi gwagwarmaya a taken ƙasa. In a jihohi ne, in ka zo ka akwai irin su Gwamna Baba Umaru Zulum, wanda kowa ya san irin popularity da yake da shi a ƙasar nan, ya san nagartansa a fagen shugabanci. In ka zo ka ɓangaren ire-irensu suna nan da yawa waɗanda sun yi gwagwarmaya, both ɓangaren musulmai da ɓangaren kiristoci. Ina kallo dukkan wanda za a yi a wannan yankin namu, muna da jajirtattun mutanen da idan an kawo su za su taka rawar gani, kuma sannan za su ɗaura ɗan ba wajen kawo nasarar wannan jam'iyya tamu ta jam'iyyar APC a wannan yanki